Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku je an fara gudanar da zanga-zanga kan rashin albashin 'yan fensho na 'yan sanda. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yayin wata guguwar zanga-zanga da aka gudanar a yau, Omoyele Sowore, dan gwagwarmaya kuma tsohon dan takarar shugaban kasa, ya jagoranci gungun masu zanga-zanga domin neman inganta rayuwar jami'an 'yan sanda a Najeriya. Masu zanga-zanga sun buƙaci gwamnati da duba halin kunci da 'yan sanda ke fuskanta, musamman yadda albashinsu ke kasa da kima tare da rashin kula da 'yan sanda da suka yi ritaya. Suka ce lokaci yayi da za a mutunta waɗanda ke bayar da rayukansu don kare lafiyar jama'a da dukiyoyinsu. Sowore ya bayyana cewa 'yan sanda su ne ginshikin tsaro a ƙasa, amma ana wulaƙanta su da iyalansu. Ba za mu ci gaba da shiru ba alhali suna rayuwa cikin talauci bayan shekaru da dama na hidima. Masu zanga-zangar sun riƙe kwalaye masu ɗauke da rubuce-rubuce daban-daban. Rayuwa mai kyau ga masu ritaya, 'yan sanda ma mutane ne. Zanga-zangar ta gudana ne cikin lumana tare da jami'an tsaro da suka tabbatar da zaman lafiya a wajen. Bayan tattaunawa da 'yan jarida kan abin da ya faru da dalilin abin da ya haɗa su, Ɗan Bello ya tabbatar da cewa sun fito ne domin neman hakkin tsoffin 'yan sanda.
Pay police now! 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 Pay police now!
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.